Wa huwa samiul alim. Allah zai isar maka su, ba su isa ba su iya cutar da kai da wani abu. Wallahi lokacin da aka yi lancin ɗin shari'ar musulunci a jihar Kano, wato katuna katuna da aka yi ta aikowa daga Jaman, daga Faransa, daga ina ne zuwa ga gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Kwankwaso, zagin sa ake da cin mutunci. Mun ji ka kawo shari'a ta fitsara za ka yi a Najeriya. Har nan duniya fa daga waje suke rubuto wasiƙa, suna zage-zage, suna ɓatanci, suna cin mutunci. Kai ka ce a lokacin Kano za ta rikice. Aka yi wata makarkashiya, waɗansu su zo su tayar da rigima a Kano dan dai a yi rigima ya zanto ba ci nasarar shari'a ba. Duk muka bi kowace hanya da za mu iya toshewa muka toshe. A tsokane mu ta nan, a zage mu ta can, muka ce duk ku ƙyale su. 1 ga Ramadanin da sai an yi lancin ɗin shari'a insha Allah. Haka aka yi. A gaban idan samarin mu, mutanen mu, ana yi gobe za a yi lancin ɗin nan. Ranan da aka ce za a yi lancin gobe, an yi lancin ɗin ranar Laraba. Talata aka ga mota ta ƴan ƙungiyar kan sun je sun shiga filin idin da za a yi wannan lancin ɗin. Me suka binne, me suka yi, me suka yi? Muna da ikon mu kama su yi musu kowane irin ta'addanci, amma ba tarbiyyar musuluncin bace ba. Kuma in mun yi haka, ƙarshen ta taron lancin ɗin ma sai a ce an fasa. Sai muka yi ƙoƙari muka sanar da ma'aikatan tsaro, ko mu muka ɗauki mataki irin wanda ya dace na kariya na karan kanmu. Aka bincika, aka natsu daidai da mutane. Ina jin a Kano ma ban taɓa yin maganar a gaban adadin jama'a irin yau ba. Labarin ya riga ya wuce. Aka zo aka yi lancin shari'a lami lafiya. Lokacin su ake takule mu, sai a yi faɗa, sai a turo mobile police, sai a burbuga tiya gas, sai a ce ai ba shari'a, an yi rigima a Maiduguri, ko an yi rigima a Kano, ko an yi rigima a ina ne. To ba a yi ba, an yi an gama lami lafiya, kuma an fara shari'a. Lan yughnu anka min Allah shay'a. Saboda haka matuƙar za ku yi shari'a, kar a ji tsoron kowa sai Ubangiji ta'ala. Allah zai ba ku kariya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, dan ɗazu bayan na sauka daga huɗubar Juma'a ina ɗan tafarfasa, wani ɗan uwa zo ɗan yayyafa mun ruwa, ya ce ai baka sani ba, jiya ne ko shekaran jiya majalisa ta jiha, majalisar dokoki ta jihar Borno ta riga ta yi fasin ɗin bil ɗin shari'a din. An riga an gama, an turawa gwamna ko.
‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa a musulunci, hakika masu wayo daga cikin mutane a wannan duniya su ne waɗanda da zaran sun ji cewa akwai wani abin tsoro wuri da za a amfana da shi, akwai wani abin da zai faru wadda jama'a za su ci gagarumar riba a kansa, sukan yi ƙoƙarin su ga sun himmatu, sun zabura don su samu wannan abu don su rabauta da shi. Musamman ma dai a ce, misali a ce ɗan kasuwa su ji cewa ga wata haja can tana ana kawo ta gari wadda kuma tana da alaƙa da abin da suke saidawa, za ka ga waɗannan 'yan kasuwa kowa yana ta gogoriyan a ce shi ne zai ci riba daga wannan kaya kasuwanci da ake so a kawo garin. Yana ƙoƙari ya ga cewa ya ci riban wannan dama da yake da shi, musamman a ce ga jari a hannunsa, ga kuɗaɗe, zai iya sayan waɗannan kayan kuma zai ci riba domin ana tsananin buƙatar su. To bayan Allah, muna ainihin goman ƙarshe na watan Sha'aban, wadda abin da ya rage ga Ramadana 'yan kwanaki ne 'yan kaɗan. Wannan Ramadana da kullum muke ta ainihin wato hankoro da fatan Allah ta'ala ya isar da mu gare shi, wadda muna ƙara addu'a ga Allah ya sa mu isa ga Ramadana cikin aminci da kuma ainihin wadata da kuma ainihin wato lafiya. Hakika masu hankali, to su waɗancan abubuwan da wasu suke ainihin zabura a kansu game da Ramadana ba shi ba ne a matsayinsu. ‘Yan kasuwa da sauran masu shirye-shirye a watan Ramadana tuni sun riga sun yi tanadin abubuwa da yawa. Masu sai da abinci, ‘yan kasuwa sun tanadi abincin da ake buƙata don a saya a lokacin Ramadana. Da tufafi da ake so a sa, an riga sun tanadi wannan a shagunan su, an danke su a cikin store-store, ana jira kawai lokacin siya yayi. Wasu mutane sun riga sun fara wannan kasuwancin. Masu shirye-shirye da za su iya gabatarwa la'alla a koma ina ne, su ma sun gama tsara irin nasu shirye-shiryen wanda za su yi a cikin watan Ramadana gaba ɗaya. To amma su masu neman lahira, to ba wannan ne damuwarsu ba kawai. In ma suna ba wannan muhimmanci, to abin da suka fi ba muhimmanci shine wani shiri suka yi don su ci ribar watan Ramadana in ya zo, in Allah ya kai su ya raya su. Saboda haka suna da tsari da za suke wa kansu a kullum su san cewa sun amfana da wani abu a wannan yinin na Ramadana ba tare da ya wuce kuma sidan ba su amfana da komai ba. Domin Ramadana makaranta ce da Da take tace ainihin rayuka da zukatan bayin Allah, kuma ainihin wato tasha ce da ake ɗiban guzurin da ake tafiya na imani. Sannan kuma Ramadana cike yake da ainihin abubuwa na alkhairai masu tarin yawa, ga ninnin kalada irin wadda Allah ta'ala bai taɓa yi, bai taɓa sanyawa a wani wata ba in ba Ramadana ba. Saboda haka masu tsananin dabara da wayo su ne suke cin ribar Ramadana ta irin wannan tsari wa kansu. Amma mutum ya shiga watan Ramadana ba tare da ya san ma me zai yi ba, kawai shi dai zai yi azumi, bayan azumi kuma babu wani abu, bai tsara wa kansa yadda zai karanta Alkur'ani ba, wanda ya kamata a matsayinka na musulmi mai wayo, Ramadana watan Alkur'ani ne, to kai ƙoƙari kai wa kanka wani tsari. Yanzu akwai wasu bayan Allah sun tsara timetable da mutum zai karatu, wanda zai iya sauka aƙalla sau ɗaya a watan Ramadana, shine duk bayan sallah ka karanta shafi 4 kawai na Alkur'ani. Shafi 4 a minti nawa za ka gama? Bayan an yi sallan asubahi ka gama azkar, ka ɗan takaita lokacinka ka karanta shafi 4. Azahar ma ka yi haka, la'asar ma haka, magariba, isha duk ka yi. To a watan nan na Ramadana za ka sauke. Amma in baka yi ba, watan Ramadanan zai wuce kuma baka sauke ba, kuma watan ya wuce kuma shikenan an kwashe a cikin rayuwarka. Saboda haka, saboda ainihin wato kaiwa ga irin wannan rabo mai girma da samun irin waɗannan alkhairai masu tarin yawa, wato malamai tun a baya suka tsara mana cewa akwai abubuwan da ya kamata mutum ya tsara wa kansa kafin watan Ramadana ya shigo, irin shiri da tanadi da kintsin da zai yi kafin shiga watan Ramadana. Na farko dai, mutum ya tuba zuwa ga Allah, tuba zaren bunu, tubar da ba a komawa. Kai ka san kana laifuka iri daban-daban wadda kana yin su ba a watan Ramadana ba. To kafin watan Ramadana ya zo, ka tuba zuwa ga Allah ga dukkan abubuwan da kake yi na laifi, da kuma fatan cewa ma za ka daina su gaba ɗaya. Ma'ana ka yi su a watan Ramadana, ka yi wa kanka alkawari waɗannan laifukan da ka saba yi a sauran watanni, to watan Ramadana kan fa yanzu ka insha Allah za ka zama wani bawan Allah ne mai tsarkin zuciya, mai neman samun kusanci da gafara a wurin Allah subhanahu wataala. Neman tuba a wurin Allah a kowane lokaci wajibi ne, amma mu sani a watan Ramadana shi fi girma, saboda yadda aikin lada ake ninninka shi a watan Ramadana. To kai ma ka san cewa fa sabo ma a watan Ramadana fa ba ɗaya ba ne da sabo a wani wata ba Ramadana ba. Kamar da yin aikin ibada a waɗannan watanni masu alfarma da Allah ya ce minha arba'atun hurum, aikin da'a a cikin su, ladan da za a baka ba daidai yake da ladan da in kai a wani wata daban ba su ba za a baka. Ma'ana na wannan wata na al-ashhurul hurum ya fi girma. To haka sabo ma a cikin su, shi yasa Allah ce fala tadlimu fihinna anfusakum. To Ramadana duk da baya cikin wato watanni masu alfarma, amma shi alfarmarsa ta kansa ta ishe shi alfarma, ko da bai cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma. Allah ta'ala yana kiran mu cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai don ku samu rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin Al-Aghar bin Yasarin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah, domin ni da kuka ganni ina tuba zuwa ga Allah a yini so 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta masa duk abin da yayi in ma yayi na laifi, da wanda zai yi nan gaba in ma zai yi, amma duk da haka manzon Allah bai gushe ba yana neman Allah gafara. Kaga kenan shi yanzu tuban da yake a wurin Allah da neman gafara a wurin Allah ba wai dan saboda zai yi wani laifi ko kuma yayi laifi ba ne, a'a, dan Allah ya rubuta shi a cikin bayi masu tuba. Samun kanka a cikin, a saka a cikin at-tawwabun, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Samun kanka a wannan waɗanda suka zama masoyan Allah saboda suna tuba zuwa ga Allah, muƙaddara ma baka laifin, amma kai ka san ba za ka faɗi haka ba da bakinka, kai ka san kana yi wa Allah laifi, to ka tuba zuwa ga Allah kafin shigar Ramadana. Abu na biyu shine yin addu'a. Duk da kwanakin kaɗan suka rage da zuwa Ramadana, amma cikin mu ba wanda yake da garantin zai kai Ramadana. To amma mu dage da addu'a, wala Allah sai Allah ya ƙara maka a irin abin da da aka sanya, sai Allah ya ƙara maka ainihin kwanakin ka su ƙaru, domin Allah yana da iko akan komai, yana iya canza abin da su mala'iku suke ganin gashi a rubuce. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Saboda haka mu dage da addu'a ya kai mu Ramadana. Magabata sun kasance suna addu'a kamar yadda ainihin wato Yahaya bin Abi Kathirin ke cewa daga cikin addu'ar da magabata suke yi, sukan ce Allahumma sallimni ila Ramadana wa sallim li Ramadana wa taslimhu minni mutaqabbala. Allah ka kai ni Ramadana, Allah ka sa in shiga Ramadana cikin aminci, Allah kuma in na yi Ramadanan Allah ka karɓe shi daga gare ni, ainihin wato ka sa ya zama to aiki ne karɓaɓɓe daga gare ni. Sannan farin ciki, ka zama to kana cikin murna da farin ciki na zuwa Ramadana. Yanzu ko su gaba ɗaya wasu hankalinsu ya tashi, an shiga watan takurawa, za a shiga watan takurawa a wurinsu, su an takura musu wannan azumin kawai su dai dan dai kar su yin azumi ne a riƙa musu kallon kallo, saboda haka suna cikin tashin hankali. Musulmi bai kamata ya zama haka ba. Komai yadda kake shan wahala a azumi, ka sani zai wuce. A cikin wata 12 aka ce wata ɗaya tak za ka yi azumin nan, menene wahala a ciki? Yanzu da Allah ya ce duk wata 12 za a yi azumi, ya za ka yi? A matsayinka na bawa haka za ka yi. To amma Allah cikin rahamarsa, ba shi Allah bai sanya azumi don mu wahala ba, bai ajiye mu, bai farlanta mana azumi don mu zamanto cikin halin kunci ba. Yasa Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Yasa dalilan da suke sa a bar azumi, a ajiye azumi, a ajiye shi ba za a yi ba, su suke da yawa a cikin addinin musulunci. Ba ka da lafiya, za ka yi ajiye azumi. Za ka yi tafiyar da ta kai kasaru, ka ajiye azumi. A'a, kaza kana cikin halin kaza, ka ajiye. Gashi nan suna abubuwa ne da yawa da shari'a ta ba da dama wa mutum ya ajiye azumi saboda shi. To me ya sauƙi da ya wuce wannan a cikin addinin musulunci? Mu zamanto muna cikin farin ciki da murna na shigowar wannan wata, watan Alkur'ani, watan da ake kukkulle kofofin ainihin jahannama, ake buɗe kofofin aljanna. Kuma Allah dama ya gaya mana, ka gaya musu da falalan Allah da rahamarsa, da wannan ya kamata su riƙa farin ciki sama da abin da suke tarawa. Abin da ka samu a duniya na arziki da ma menene, ba shi ya kamata ka dinga murna a kansa ba. Falalar da zaka samu daga Allah ta'ala na gafara da rahama da samun ainihin wato kyakkyawan masauki, da inna abin da Allah ya alkawari wa bayinsa cewa in suka yi ibada iri kaza a watan kaza zan musu sakamako iri kaza, shine abin da ya fi faranta maka rai. Shi ya kamata ka fi murna da shi sama da abin da zaka samu a duniya, ka ci a duniya, ka bar shi a duniya, ka mutu kuma ka tafi. Allah sa mu dace. Abu na huɗu, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka barrantar da wuyanka daga azumin da ake binka. Idan ana binka azumin Ramadana da ya gabata, to ka yi ƙoƙari kafin wannan Ramadanan ya zo ka biya. Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala tana cewa akan bi ta bashin azumi, amma ba ta samun ta biya sai a watan Sha'aban, saboda ɗawainiya take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana son kawai koyaushe manzon Allah ta faranta masa rai. To shi yasa take haƙura da azumin ta, ba ta biya sai a watan Sha'aban. To wannan shine babban malami wato Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wannan yana nuna cewa kenan haramun ne musulmi da gangan ya bar azumin Ramadana da ake bin sa bashi, ya ƙi har wata Ramadanan ta zo. Wannan haramun ne. Sannan na biyar shine mutum ya yi guzuri na ilimi na hukunce-hukuncen watan Ramadana. Da yawa mutane suna azumi amma ba abin da ya dame su da neman ilimin sanin hukunce-hukuncen Ramadana. Shi dai tunda ya san azumi azumi ne kawai, to me a ciki? Shi a ganin sa to menene bako? A'a, ba haka ba ne. Hatta malamai duk watan Ramadana sai sun sake nazarin karatuttukan da suke yi da abubuwan da ake koya da ake so a sani a Ramadana. To balle kai da ba malami ba, kai ɗalibin ilimi ne. Wani ma kuma shi ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne, amma kuma yana azumin ba tare da ya je yana tambayan malamai hukuncin azumi ba. Wani azumi zai fara har ya ƙare ko so ɗaya ba zai ji wani bayani na malamai da ke tattaunawa akan azumi da hukunce-hukuncensa ba. Alhali hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da azumi, jama'a, sun fi shurin masaki. Saboda haka ba abu ne kawai da dan kawai ka kama bakinka ka hana kanka ci da sha shikenan ka yi azumi ba. Akwai abubuwa da suke rataye da wannan masu tarin yawa wanda kana buƙatar ka san su. To dole ne mu nemi ilimin hukunce-hukuncen Ramadana kafin shigowansa. Idan abu kaza ya faru da ni, me hukuncin sa? Amma wani ba sai abin ya same shi sannan zai tambaya, kuma dama baya zuwa karatu, bai zuwa inda ake karatu, kuma bai tambayan malamai. Na shida, gaggawan ganin cewa mutum in akwai wani abin da zai iya hana shi samun dagewa da takarkarewa a cikin Ramadana ya ibada, to in wannan abin mai yiwuwa ne ya ƙoƙari ya ga ya gama kafin Ramadana, don kar wannan abin ya shagaltar da shi ya hana shi abin dagewar da ya kamata a ce yayi a watan Ramadana. Na bakwai, mutum ya zauna da iyalansa da matansa da 'ya'yansa a lokacin watan Ramadana. Tun kafin watan Ramadana ma yanzu ka zauna da su, ka sanar da su abubuwan da suka zamanto wajibi su sani na game da Ramadan, domin ka fara wa'azi daga gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa wa anzir ashirataka al-aqrabin, Ka fara yi wa danginka na kusa wa'azi, to matarka da 'ya'yanka su ne kusa suka fi kowa kusa da kai. To ka sanar da su hukunce-hukunce na Ramadana. Sannan 'ya'yanka ƙanana kuma su kuma ka kwaɗaitar da su yin azumin. Sahabbai magabata cikin sahabbai da ainihin tabi'ai da atba'u tabi'ina suna sanya 'ya'yansu ƙanana suna azumi. Kai hatta 'ya'ya na goye da su azumin ma ba su ma san ana yi ba, sai kaga iyayensu suna rage musu adadin shan nono. Yaro na shan nono, maimakon a bashi nono so 10 a yini, to shi ma ya san an zo azumi sai a bashi so 7, shi ma ya azumin guda 3 din kenan, shi ma ya ɗan ɗana ya ji. Na takwas, wanda shine na ƙarshe kuma ba ƙarshen abin ƙarewa ba, shine mutum ya tattalin abin da ya san zai iya taimakawa kansa kuma da ƴan uwansa a lokacin da ake azumi. Ka ɗan in kana da hali ka ɗan sa taron dabino, ka ɗan sayi dabinon ka ɗan mudu kaza ka ajiye, duk lokacin da za a yi buɗe baki ka ɗan ɗebo ka ɗan samma mutane yayin buɗe baki. Kai ka san irin ladan da za ka samu. Duk mutumin da ya ciyar da mai azumi za a bashi ladan wannan mai azumin ba tare da an rage masa ba tare da an rage wa shi mai azumin ladansa ba, amma haka za a baka ladansa. To ina kuma in kana da hali ka sayi abinci sosai ka raba wa mutane, ka dafa abinci mai yawa ka riƙa bawa ainihin mabukata. Mai gida ka bashi ɗanye ya je ya dafa da iyalinsa, wanda yake ainihin gwauro da sauran yara da abin nan ka dafa dafaffe ka basu. Wannan shine abin da ake buƙata mu yi. Kamar yadda sauran ƙasashen duniya haka ake yi, amma mu a Najeriya ana yi to amma dai bai kai da abin da ya kamata a ce ana yi ba. Duk da muna da masu kuɗi, muna da ainihin masu hannun da shuni a cikin mu, amma abin yana kasawa. Allah ya ta'ala ya samu dace. Allahumma barik lana fi ma baqi min ash-sha'ban wa ballighna Ramadan fi amn wa amani innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.